Assalamu alaikum mai saurare, muna buƙatar ka daure ka bamu ƙwarin gwiwar ci gaba da kawo maka labaran ƙwallon ƙafa a harshen Hausa. Kuma hanyar da zaka bamu wannan ƙwarin gwiwar ita ce ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa. Wannan ita ce kawai ƙwarin gwiwar da muke buƙata daga wurinka. Mun gode. Ba tare da ɓata lokaci ba, za mu wuce a cikin labaran namu da muke tafe da su a yanzu, inda za ka ji cewar tsohon mai tsaron ragar ƙungiyar Manchester United David De Gea na tunanin yin watsi da komawa gasar Saudi Arabia domin ya koma ƙungiyar Inter Miami ta gasar MLS da ke ƙasar Amurka, in ji jaridar The Sun. Ɗan wasan mai shekaru 33 baya da kulob tun bayan lokacin da ƙungiyar Manchester United ta sake shi a watan Yuli, kuma an ba shi damar samun fam 500,000 duk mako don haɗewa da Cristiano Ronaldo a ƙungiyar ta Al Nassr. Sai dai da alama dangin mai tsaron ragar David De Gea ba su da sha'awar komawa Gabas ta Tsakiya, don haka zai iya kasancewa tare da takwarorinsa na tawagar ƙasar Spain, wato Sergio Busquets da Jordi Alba, tare da kuma tsohon ɗan wasan Barcelona Lionel Messi a ƙungiyar ta Inter Miami. Ita kuwa ƙungiyar Manchester United, rahotanni sun bayyana cewa tana duba yiwuwar sake ɗaukar tsohon golan nata na wani ɗan gajeren lokaci, yayin da ƙungiyar gasar La Liga Valencia take zawarcinsa. Wani rahoto ya bayyana cewa kocin ƙungiyar Tottenham Postecoglou yana cikin kasuwa don kai harin ɗaukar ɗan wasa a watan Janairu, kuma babban burin ƙungiyar shine ta ɗauki ɗan wasan ƙungiyar Brentford Ivan Toney. Jaridar Mundo Deportivo ta ruwaito cewa ɗan wasan ƙungiyar Barcelona Raphinha na iya kasancewa cikin jerin 'yan wasan da ƙungiyar ta Tottenham za ta yi zawarci. Raphinha mai shekaru 26 ya bar ƙungiyar Leeds United zuwa ƙungiyar Barcelona a watan Yulin shekarar 2022 akan kuɗi Euro miliyan 60, amma ya kasance baya samun cikakken lokacin buga wasa cikin ƙungiyar ta Barcelona saboda rauni da kuma dakatarwar da aka yi masa da kuma irin hazaƙar da Lamine Yamal da Ferran Torres ke nuna a cikin tawagar, wacce hazaƙar ta fi wadda ɗan wasan yake nunawa. Wannan dalilin ne yasa ɗan wasan baya samun cikakkun mintunan buga wasa a ƙungiyar ta Barcelona. Ɗan wasan na ƙasar Brazil ya zura ƙwallaye biyu tare da taimakawa aka zura ƙwallo biyu a wasanni 11 da ya buga zuwa yanzu a dukkanin gasa a ƙungiyar ta Barcelona. Rahoton ya ci gaba da cewa Barcelona na neman kammala cinikin Joao Felix da Joao Cancelo na dindindin, don haka suna shirye-shirye don siyar da Raphinha domin samun kuɗin da za su biya akan ɗaukar 'yan wasan biyu. A halin yanzu, jaridar Insider Football ta yi imanin cewa Tottenham suna la'akari da Samuel Iling Jr. a matsayin ɗaya daga cikin 'yan wasa ukun da suke so. Ɗan wasan na gaban ƙungiyar Juventus mai shekaru 20, wanda ya buga wasanni huɗu a kakar wasanni ta bana, kuma ya taimaka aka zura ƙwallo ɗaya. Ƙungiyar ta Tottenham na kallonsa a matsayin ɗan wasan da ke da ƙima babba. Iling Jr. yana da kwantaragi har zuwa shekarar 2025 da ƙungiyar ta Juventus, amma ana alaƙanta tsohon ɗan wasan na Ingila na ƙasa da shekaru 21 da barin Italiya a watan Janairu. Rahoton ya ci gaba da cewa hazaƙar ƙungiyar Tottenham a kakar wasanni ta bana ta ragu a baya-bayan nan sakamakon raunin da manyan 'yan wasanta suka samu, kuma rashin nasarar da suka yi a baya-bayan nan ya jawo musu koma baya. Wani rahoto daga jaridar Sport ya rawaito cewa Luka Modric na shirin karɓar tayin da ƙungiyar Saudi Pro League ta yi masa. Ɗan wasan mai shekaru 38, kwantaraginsa zai ƙare a ƙarshen kakar wasa ta bana, kuma ba a tsammanin zai tsawaita zamansa da Los Blancos domin ya rasa matsayinsa a ƙungiyar a kakar wasa ta bana a hannun sabon ɗan wasan ƙungiyar Jude Bellingham. Kuma maimakon ya yi ritaya, ɗan wasan na ƙasar Croatia yana shirin ci gaba da buga wasa na wani kakar wasa ɗaya a gasar cin kofin Saudiyya. Rahoton ya ci gaba cewa an kuma alakanta Luka Modric da koma ƙungiyar Inter Miami ta gasar MLS. Wani rahoto ya bayyana cewa Rodrigo ya mayar da martani ga raunin da Vinicius Junior ya ji kafin karawar da za su yi da Argentina. Wannan wasa zai kasance ɗaya daga cikin mafi mahimmancin wasa na Brazil. Dukkanmu muna baƙin ciki game da raunin da Vinicius ya samu, kuma ina tsammanin Za a ƙara tsammanin abu mai kyau daga gare ni, cewar Rodrigo. Rodrigo ya zura ƙwallaye huɗu kacal a wasanni 19 da ya buga wa ƙasar Brazil kawo yanzu a tarihinsa na ƙasa da ƙasa, ciki har da ƙwallaye biyu da ya zura a wasan da suka doke ƙungiyar Bolivia da ci 5-1 a watan Satumba. Tawagar ƙasar Colombia ta doke tawagar ƙasar Brazil a wasan neman gurbin shiga gasar cin kofin duniya, kuma a ranar Laraba ne za su kara da ƙasar Argentina. Wani rahoto ya bayyana cewa kaftin ɗin ƙungiyar Manchester United, Bruno Fernandes, ya ce abokin wasansa na Portugal, João Neves, zai zama babban ɗan wasa a ƙungiyar ta Manchester United. João Neves mai shekaru 19 yana jin daɗin kakar wasa tare da ƙungiyarsa Benfica a wannan kakar, kuma ɗan wasan ya lashe kofi na farko a ƙungiyar ta ƙasar Portugal. Bruno Fernandes ya shaidawa jaridar Sport TV ta Portugal cewa, "Zan so mu same shi a United domin ɗan wasan yana da inganci, amma hakan ya ta'allaka ne ga zaɓin João Neves idan yana son zuwa ƙungiyar. Neves babban ɗan wasa ne, amma ya dogara da ra'ayin kocin ƙungiyar idan zai ƙara matsa ƙaimi domin ɗaukar ɗan wasan. Kuma tabbas ɗan wasan zai samu kyakkyawar makoma a Manchester United," cewar Bruno Fernandes. Rahoton ya ci gaba da cewa an ba da rahoton cewa masu sa ido daga ƙungiyar ta Premier League sun halarci wasan da Benfica ta yi nasara a kan ƙungiyar Sporting CP da ci 2-1 a farkon wannan watan, domin ƙungiyar ta Manchester United na son ɗaukar ɗan wasan a watan Janairu. Haka zalika, jaridar Tuttomercato ta bayyana cewa ɗan wasan ƙasar Najeriya Victor Osimhen har yanzu bai amince da sabuwar yarjejeniya da ƙungiyar Napoli ba. Ɗan wasan mai shekaru 24, wanda ke jinyar raunin cinyarsa da ya ji a wasan ƙasa da ƙasa a watan da ya gabata, zuwa yanzu dai zai rage shekara ɗaya kacal kwantaraginsa ya ƙare da ƙungiyar ta Napoli, amma idan kakar wasa ta bana ta ƙare, ƙungiyar Napoli dole ne ta samu ɗan wasan ya tsawaita kwantaraginsa ko kuma ta yi gaggawar siyar da shi a kasuwar musayar 'yan wasa mai zuwa. Rahoton ya ce shugaban ƙungiyar Aurelio De Laurentiis ya gana da wakilan ɗan wasan, wato Roberto Calenda, lokacin da batun kwantaragin ya kasance abin dubawa. Osimhen ya zura ƙwallaye 31 a wasanni 39 a kakar wasannin da ta gabata da ya buga, kuma ya zura ƙwallaye shida cikin wasa 10 a kakar wasanni ta bana kafin ya ji rauni. An danganta ɗan wasan na Najeriya da komawa ƙungiyar gasar Premier League wato Chelsea, amma mafi yawan manyan ƙungiyoyin Turai suna son ɗaukar ɗan wasan. Wani rahoto ya bayyana cewa ƙungiyar Barcelona ta yanke shawarar ci gaba da riƙe ɗan wasan aro na ƙungiyar Manchester City, João Cancelo, na dindindin. Wani rahoto ya bayyana cewa Barcelona ta yanke shawarar ci gaba da riƙe ɗan wasan da ta ɗauka aro daga ƙungiyar Manchester City, João Cancelo, na dindindin, inji jaridar Mundo Deportivo. Cancelo ya koma Barcelona ne a matsayin aro har zuwa ƙarshen kakar wasa ta bana, kuma zuwa yanzu ya kasance mai hazaƙa a ƙungiyar Xavi Hernandez tun lokacin da ya fara buga wasansa na farko da ƙungiyar Barcelona ta doke ƙungiyar Real Betis a farkon watan Satumba. Rahoton ya ci gaba da cewa babu wani zaɓi a cikin yarjejeniyar wadda ta kasance ta aro don siyan ɗan wasan bayan Portugal a ƙarshen kakar wasanni, amma Barcelona na son tsawaita zamansa a ƙungiyar. Jaridar Mundo Deportivo ta ce Manchester City za ta so kusan Euro miliyan 30 don siyar da Cancelo, kuma daraktan wasanni na Barcelona Deco yana son fara tattaunawa da ƙungiyar Manchester City kan batun farashin ɗan wasan. Wani rahoto ya bayyana cewa har yanzu ƙungiyar Real Madrid na shirin siyan ɗan wasan gaba kan Euro miliyan 80. Karim Benzema ya bar Real Madrid lokacin da ba a yi tsammani ba, domin yawancin magoya bayan ƙwallon ƙafa sun yi tunanin cewa Benzema zai ci gaba da zama a ƙungiyar ta Real Madrid na wani kakar wasa ta hanyar sanya hannu kan tsawaita zamansa da shekara guda a ƙungiyar, amma kuma a maimakon haka ɗan wasan na ƙasar Faransa ya yanke shawarar kawo ƙarshen aikinsa a Santiago Bernabeu, inda ya koma ƙungiyar Al Ittihad. Har yanzu Los Blancos ba ta sami magajinsa ba. Rahoton ya ci gaba da cewa an kawo Joselu a matsayin aro na tsawon kakar wasanni daga ƙungiyar Espanyol. Ɗan wasan na ƙasar Sipaniya yana nuna hazaƙa a duk lokacin da aka sanya shi a cikin wasa, kuma ya cancanci samun ƙarin mintunan buga wasa fiye da yadda yake samu. Kuma yawancin magoya bayan ƙungiyar sun fahimci cewa Joselu ba shi ne ɗan wasan da zai magance matsalolin Real Madrid na rashin zura ƙwallaye ba. Joselu zuwa yanzu yana da shekaru 33.
Don haka Real Madrid za ta buƙaci ɗaukar ɗan wasan gaba nan ba da daɗewa ba, wanda zai iya jan ragamar ƙungiyar na zura ƙwallaye na tsawon shekaru masu zuwa. Rahoton ya ci gaba da cewa an danganta Real Madrid da wasu manyan 'yan wasa da dama, kuma da alama suna ci gaba da bin ɗan wasa ɗaya duk da gwagwarmayar da suka yi a shekarun baya. Kamar yadda jaridar Tut Jubi ta ruwaito, Real Madrid na ci gaba da neman ɗan wasan gaba Dusan Vlahovic har yanzu, kuma Dusan Vlahovic har yanzu ya kasance a cikin jerin sunayen 'yan wasan da Real Madrid ke son ɗauka. Rahoton ya ci gaba da cewa ƙungiyar Juventus ta sayi Dusan Vlahovic kan kuɗi kusan Euro miliyan 80 daga ƙungiyar Fiorentina, kuma ɗan wasan ya kasance ɗaya daga cikin mafi kyawun matasa a duniya a lokacin da yake ƙungiyar ta Fiorentina, amma bayan zuwansa ƙungiyar Juventus ya kasa nuna hazaƙa. Dusan Vlahovic ya zura ƙwallaye 27 a wasanni 73 da ya buga wa Juventus kawo yanzu, amma duk da haka Real Madrid ta ci gaba da zawarcin Dusan Vlahovic. Wani rahoto ya bayyana cewa ƙungiyar Roma a shirye take ta duba tayin da wata ƙungiya za ta yi akan tsohon ɗan wasan Ingila Chris Smalling mai shekaru 33 a watan Janairu. Wani rahoto ya bayyana cewa ƙungiyar AC Milan za ta yi ƙoƙarin ƙara ƙaimi a watan Janairu, kuma za ta iya zawarcin ɗan wasan gaban ƙungiyar Lille na ƙasar Canada Jonathan David mai shekaru 23. Wani rahoto ya bayyana cewa ƙungiyar Barcelona da Real Madrid na tunanin zawarcin ɗan wasan Bayern Munich Leroy Sane mai shekaru 27. Kuma wani rahoton da ya bayyana cewa ƙungiyar ta Real Madrid na tunanin sayan ɗan wasan gaba a matsayin aro ko na dindindin a watan Janairu bayan Vinicius Junior mai shekaru 23 ya ji rauni a lokacin da yake taka leda da tawagar ƙasarsa ta Brazil. Kuma ɗan wasan da ƙungiyar take kallo shine Timo Werner mai shekaru 27. Wani rahoto ya bayyana cewa ƙungiyar Paris Saint-Germain ta kai tayin Euro miliyan 93 kafin Real Madrid ta sayi matashin haziƙin ɗan wasa. Rahoton ya ci gaba da cewa ƙungiyar Real Madrid ta yi kyakkyawan aiki a 'yan shekarun nan idan aka zo batun gano manyan haziƙan 'yan wasa daga ko'ina a cikin duniya da kuma ɓangaren sayen su. Wannan dabarar ta Real Madrid ta yi aiki sosai, irin su Vinicius Junior, Rodrigo, Eduardo Camavinga da kuma Fede Valverde manyan misalai ne na nasarar da Real Madrid ta yi wajen ɗaukar matasan 'yan wasa. Rahoton ya ci gaba da cewa akwai kuma babban sakare akan Arda Güler duk da matsalolin rauni na kwanan nan da yake samu, kuma a bazara mai zuwa Endrick zai isa babban birnin na Spain. An tabbatar da cewa Real Madrid ta amince da shirin sayan ɗan wasan kan Euro miliyan 60 tare da ƙungiyarsa ta Palmeiras, kuma Real Madrid ta riga ta biya duka kuɗin da za ta ɗauki ɗan wasan. Ɗan wasan Endrick zai koma ƙungiyar ne idan ya cika shekaru 18 a duniya. Rahoton ya ci gaba da cewa da alama ƙungiyarsa Palmeiras ta sami wani babban tayi akan ɗan wasan, kamar yadda Fabrizio Romano ya wallafa a shafinsa na Twitter cewar an yi watsi da tayin ƙungiyar Paris Saint-Germain na kusan Euro miliyan 93 kan duka 'yan wasan ƙungiyar Palmeiras biyu, Estevao da kuma Endrick. Ana ɗaukar Estevao ɗaya daga cikin manyan haziƙai a ƙwallon ƙafa ta Brazil a yanzu. Ɗan wasan ya ja hankalin manyan ƙungiyoyi da dama a nahiyar Turai. A gefe guda kuma, Endrick yana taka leda a babban mataki na ɗan lokaci. Tun da farko a fafatawar gasar ta Brazil, ɗan wasan ya ɗauki dogon lokaci ba tare da ya zura ƙwallaye ba, kuma tuni wasu magoya bayan ƙungiyar Real Madrid suka fara nuna shakku kan shawarar da aka yi na sayen shi kan irin waɗannan maƙudan kuɗaɗen. Amma yanzu ɗan wasan na ƙasar Brazil ya samu kyakkyawan yanayi kuma ya zura ƙwallaye huɗu a wasanni huɗu na gasar Serie A na Brazil a baya-bayan nan da ya buga. Wani rahoto ya bayyana cewa ɗan wasan gaba na Real Madrid ya aika saƙo ga ɗan wasan Barcelona Gavi bayan ɗan wasan ya samu rauni mai muni sosai. Real Madrid dai tana shan fama da wani mawuyacin hali na hutun ƙasa da ƙasa bayan da ta yi rashin manyan 'yan wasanta biyu, Eduardo Camavinga da Vinicius Junior, sakamakon raunin da suka samu a lokacin da suke taka leda da tawagar ƙasashensu. A daren jiya, babban abokin hamayyar Los Blancos wato Barcelona ita ma ta fuskanci wani gagarumin rauni yayin da tauraron ɗan wasanta na tsakiya Gavi aka bayyana cewa ya ji rauni, kuma babban rauni a gwiwarsa, a wasan neman gurbin shiga gasar cin kofin nahiyar Turai na Euro na shekarar 2024, inda tawagar ƙasar Spain ta ƙara da tawagar ƙasar Georgia. Matashin ɗan wasan tsakiyar ya bar filin wasa yana hawaye bayan cire shi, kuma rahotannin farko sun nuna cewa Ba zai sake buga wasa ba a kakar wasanni ta bana saboda an fahimci cewa ya samu raunin ACL, wato irin raunin da Thibaut Courtois na Real Madrid da Eder Militao na Real Madrid da Timber na Arsenal suka samu. Ɗan wasan gaba na ƙungiyar Real Madrid Joselu ya aika saƙo ga Gavi ba da daɗewa ba bayan Gavi ya samu rauni. An hango ɗan wasan gaban Real Madrid Joselu yana jajantawa Gavi a yayin da matashin ɗan wasan ya fita daga filin wasa cikin yanayin tausayi yana kuka. Kuma bayan kammala wasan da aka yi tsakanin ƙasar ta Spain da ƙasar Georgia, ɗan wasan ya shiga shafukan sada zumunta inda ya aika saƙo ga matashin na ƙungiyar Barcelona bayan raunin da ya samu. Joselu ya saka hotonsa da na Gavi inda ya rubuta: "Muna tare da kai Gavi, za ka dawo da ƙarfi fiye da kowane lokaci a fagen ƙwallon ƙafa." To mai saurare, duka-duka labaran namu da muke tafe da su a yanzu anan za su dakata. Ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa. Hakan zai ba mu ƙwarin gwiwa sosai. Muna godiya da kasancewa da tashar Kundin Wasanni TV da kake yi.